To Allah ya saka da alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Mai tambaya take cewa tana buƙatar ƙarin haske dangane da karatun da malam yayi shekaran jiya, Malam Muhammad Sani kenan. Ya ja hankali akan abin da ya shafi mata, musamman akan abin da ya shafi waɗanda suke kamar rage kuɗin cefane. Ya kawo misali da cewa sukan yi amfani da shi wajen zubin adashi. Sai mai tambaya take cewa to idan ya zama na tsabar rishin adalcin mijin shi ya tilasta ta ɓoye wannan kuɗin cefanen, a tambaye sakamakon na kanta take cewa tana ganin hakan ai babu laifi. To baiwar Allah, ko da a ce da rishin adalcin mijin hakan akwai laifi, saboda idan shi bai miki adalci ba, ke ya kamata ki masa adalci. Subhanahu wata'ala abin da ya ce idfa billati hiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادفع بالتي هي أحسن السيئة فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Subhanahu wata'ala ya ce baiwar Allah, idfa billati hiya ahsan. Allah ya ce ki tunkuɗe wancan mummunan da yake miki da mai da kyakkyawa a lokacin da shi bai da adalci, ke kuma ke ga cewa idan rishin adalcin shi ya tilasta kika zama marar gaskiya, yanzu idan aka je filin alkiyama rishin adalcin shi ya kai shi wuta, ke kuma rishin gaskiya ki za ta kai ki. An fahimta ba? To daga nan an ci riba, shi ya je wuta saboda rishin adalci, ke kuma kin je wuta saboda rishin gaskiya. Saboda haka menene zaki lokacin da shi ya ƙi miki adalci, sai ki tunkuɗa wancan rashin adalcin da kyautatawa. Dukkanin sanda ya ba da abun da yake tunanin ba zai zo ya samu canji ba, sai ki zo mai da wannan canjin, ya gane cewa da ke mai gaskiya ce. In ma yana zargin ki ne har ya zo da kanshi ya daina. An fahimta? Ba iya kuɗin cefa ne, kila mantuwa yayi a aljihunsa ko a gida wadda bai san da ita ba. Ke ga wannan abin ki ɗauka babu zato babu tsammani ki kawo mai, zuciyarsa za ta ƙara natsuwa da ke. Sanda ya ƙara samun wannan wadatattan natsuwar da ke lokacin, ko da a ce a da bai da niyyar yi miki adalci, a yanzu zuciyar shi za ta tilasta miki don yi miki adalci. Allah ya ce dukkanin sanda ka zama mai adalci, ba wai miji ba wanda duk sanda aka ce wane mijin wance ne, to ko da a ce a yanzu babu soyayya ko adalci a tsakaninsu, an taɓa samun hakan a baya. To ko da a ce wanda ba a taɓa samun adalci a tsakaninku ba ne, Allah ce fa'izan lazi bainaka wa bainahu adawatun, ko da a ce wanda tsakaninka da shi akwai adawa ne, in dai ka ci gaba da kyautata mai, ka ci gaba da tunkuɗa mummunan shi da kyakkyawa, Allah ce sai ya dawo ka annahu waliyun hamimun, sai ya dawo tamkar masoyinka masoyi na kusa. Wannan kenan a taƙaice. Me tambaya ta gaba?
Yawa, sai tambaya ta biyu ta ce, Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fata an sha ruwa lafiya. Ta ce, Malam, dangane da sarkar kafa da ake sawa, wanda hakan yana nuna alama ne na mace mai bin mace ‘yar uwarta. To amma ni gaskiya ba wai ina sa ta ba ne da wannan manufar, kawai ina sa ta ne da manufar ado. Menene halaccin haka a addini?
A addini, a musulunce, babu wani abu nau'i na ado wanda subhanahu wata'ala ya haramta. Sai dai kai a matsayinka na mai hankali da kuma situation na al'ummar da kake zama da su, da situation na bigiran da kake, akwai abin da koda a ce halaks ne, kai dole za ka haramta wa kanka. Yanzu malam ya ce akan barin halaks don kunya. An fahimta ba? Sanya sarƙar ƙafa ga mata ado ne, ba haramun ba ne. To amma a lokacin da a cikin al'umma aka canfa cewa duk wacce aka gani da wannan sarƙar shaida ce na alamu ne da ke nuna cewa mutuniyar banza ce. To ke kuma a matsayinki ta mutuniyar kirki, ki ba da wata ƙofa da za a miki zargin cewa ke mutuniyar banza ce, hakan bai dace da ke ba. Ko da a ce Ubangiji bai haramta hakan ba. Mun kawo kwatankwacin irin wannan misalin a kwanaki. Muka ce Idan da a ce za ka kasance mai zama a gidan mata ko a dandalin da ake shaye-shaye, kai kuma baka shaye-shaye, amma duk sanda za a wuce za a ganka a dandalin shaye-shaye, shin wanda ke ganin ka idan ya fassara ka a matsayin mai shaye-shaye ba daidai ba? Wa ya jama kan shi wannan zargin? Ka kai ka tilasta wa al'umma zarginka da wannan matsalar. An fahimta ba? To lokacin da ke gane cewa wannan abin duk wanda ya gani zai miki wani kallo na daban, to abin da ya fi shine ki haƙura da wannan abin. Amma aya da ta haramta hakan babu. Bilhassil Allah cigiya ma yayi da cewa qul man harama zinata
قل من حرم زينة الله التي قل من حرم زينة الله الذي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Allah cigiya ya ce wai wane ne wanda ya haramta ado wanda Allah ya fitar da shi domin masu imani? Ƙawa da ado kowane nau'i Allah ya yi shi ne don masu imani. Allah ce wa tayyibatu mina rizq, da daɗaɗan abubuwa na daga abinci an yi su don masu imani ne su ji daɗi. Allah ce kai ka faɗa musu hiya lillazina amanu, a yi ado a ci abinci mai kyau. Allah ya ce aikin masu imani ne. Allah ya ce a nan duniya, gobe kiyama khalis, qul hiya lillazina amanu khalisatan yawmal qiyama, ka ce na masu imani ne, kuma ado da cin abinci mai kyau a ranar alkiyama zai keɓanta kaɗai ga masu imani ne. A nan duniya bai zama lalle ya keɓanta iya ga masu imani ba, har wanda ba su da imanin Allah zai iya san musu. Amma a kiyama a ci ado ko a ci abinci mai kyau, to sai masu imani. Sannan subhanahu wata'ala a wani wajen ya ƙara tabbatar mana cewa ya ayyuhal ladina amanu ya bani adama ku zinatakum
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Ta ba ita nake nema ba, amma dai subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku zu zinatakum, ku riƙi adanku inda kullum masjidin, ga kowane masallaci. Yanzu dai a taƙaice waɗannan ayoyin sun tabbatar mana da cewa babu wani nau'i na ado da Ubangiji ya haramta, amma akwai suturar da kai idan ka sa kai ka san bata dace da al'adarka ba. Saboda haka tunda bata dace da al'adarka ba, kana buƙatar sai an kawo ma aya an ce haramun ne? Kawai sai ka haƙura da ita. Wannan kenan. Menene tambaya ta gaba?
Yawa, mai tambaya ta gaba, duk da dai wannan kamar namiji ne, yake cewa malam da fata an sha ruwa lafiya, shin menene wato ƙarin bayani akan sallar tahajjud da ake yi? Wato ina neman ƙarin bayani akan hakan insha Allah addini.
Na'am. To ƙarin haske ko kuma hukunci dangane da abin da ya shafi sallar tahajjud, ko ita ce qiyamul laili da ake yi, ko muna cikin lokacin ta kenan a yanzu. A musulunce, kamin ma dai in ba da amsa in fara yin tambaya dangane da abin da ya shafi sallar tahajjud, shin sallar da ake yi ita ce ba daidai ba? Karatun alƙur'anin da ake zuwa a yi shine ba daidai ba? Ko kuma a'a, haɗuwa da ake yi maza da mata a yi jami'i a yi sallar shine ba daidai ba? Babu wani abu guda ɗaya a cikin waɗannan wanda yake ba daidai ba. Bilhassil Ubangiji ya yi umarni da cewa masu imani su tsaida wa Allah sallah a cikin dare. Haka ne, ya yi umarni masu imani su keɓance wani lokaci na dare su karatun Alƙur'ani. A cikin wahayi, a tarihi kenan wannan ba Alƙur'ani ba. A tarihi da aka ba da na saukar da Alƙur'ani, aka ce bayan wahayi da aka yi wa annabi na ayoyi 6 na farkon suratul Alaq, ko aka ce wahayi na biyu da aka yi wa annabi shine farkon ayoyi 5 na farkon suratul Muzammil.
To idan muka kalli waɗannan ayoyin, me suke kira a ciki? Allah ce
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Allah ya ce ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila, ya kai wanda ya lulluɓe da mayafi. Allah ce ka tashi ka yi sallah ko ka yi karatun alkur'ani cikin dare, ka ɓata dare da ibada, illa ƙalilan, sai kaɗan daga cikin daren za ka yi bacci. Allah ce nisfahu, ka yi rabin dare kana ibada, a wunkus minhu qalila, ko ka tauye kaɗan daga cikin rabin. Allah ce auzid alaihi, ko kuma idan ka raba dare biyu, rabin ka yi ibada, wancan rabin da za ka yi bacci ka ƙara ɗiban wani abu ka ƙara ibada a ciki. Allah ce wa rattilil qur'ana tartilan, a jeran ta karatun alqur'ani jerantawa. Wani sai ya ce ai nan ba tahajjud ake nufi ba. To ai tahajjudin ma Allah ya kira ta wa minal layli
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah ce wa minal layli, daga cikin dare, fatahajjad bihi nafilatan laka. Daga can aka samu wannan kalmar da ake ce wannan sallar tahajjud ko kai tahajjudi. Allah ce nafilatan laka, ƙari ne na lada a gare ka. A sai an yaba a saka rabbuka maqaman mahmudan. Idan ka yi haka ka bauta wa Allah cikin dare, akwai tsammanin Ubangijinka zai tada ka a wani matsayi mahmudan, tsayayyen matsayi ko ranar gobe kiyama kenan. To dangane da tambayoyi guda uku da na yi a baya akan wannan shine karatun alkur'anin abu ne mai kyau, sallar abu ne mai kyau, sannan babu aya wacce ta haramta cewa mata su fito misali su zo a keɓance a wuri misali keɓantacce, tunda ai ba suna shiga ba ne su zama layi ɗaya da mazan, a keɓance su yi sallah, tunda a Nana Maryamu ai subhanahu wata'ala ya bata umarni da cewa wasjudi warka'i ma'a raki'in, ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in, ko ya ke Maryam ki kaskantar da kai ga ubangijinki, ki yi sujudi ki yi ruku'i tare da masu ruku'i. Kun ga hakan ya ishe mu dalili da za mu ce ba za mu haramta wa mata bin jam'i ba. To amma akwai ababen tambaya kamar guda biyu ko uku. Abu na farko, keɓance cewa a iya waɗannan kwanukan guda 10 za a yi wannan ibadar shi ne abin da bai samo asali a cikin addini ba. Allah sa na fahimtar me nake cewa. Ba sallar bace ba ta da asali, ba karatun ba ne bai da asali, a'a keɓance wasu kwanuka da cewa cikin waɗannan kwanukan ne kaɗai za a yi wannan ibadar ko ake sa ran a haɗu da wata albarka, to shine abin da bai samo asali ba. Bilhassan shi wata Ramadan gaba ɗaya daga farkon shi har ƙarshen shi, Allah ya tabbatar mana wata ne mai albarka, yana daga cikin watanni huɗu masu alfarma. Ashe kamata ya yi idan mutum zai raya watan gaba ɗaya ya zama ya ci gaba da raya dukkanin daren watan, ba wai wasu keɓantattun kwanaki da tunanin su ne ake sa ran haɗuwa da wata albarka ta daban wacce babu su a sauran daruruka ba. Wannan kenan, wannan shine abin da bai da asali. Sannan ita dukkanin sallah da ake yi cikin dare ba ta daga cikin salloli na wajibi da subhanahu wata'ala ya ba mu da misali a cikin kowace rana awa 24 akwai salloli guda biyar na wajibi: asuba, azhar, la'asar, mangariba da isha'i. Su ne wajibi ga mutum. Ita nafila ana yin ta ne ga wanda ya sami iko ko kuma ya samu dama. An fahimta ba? Sai ka je tahajjud, ka fita ƙarfe 1, ƙila baka dawo ba sai ƙarfe 5, ka dawo idan ka a rufe da ƙyar, ƙila ka yi sahur saboda bacci, kana yin sahur ka wanke baki ka faɗi ka kwanta. Dalilin wannan nauyin baccin sai ya hana ka samun sallar asuba. An fahimta ba? Dalilin nafila sai ka rasa sallar asuba, ka rasa farilla wacce take ita wannan dole ce.
Ita kuma waccan ƙari ce. Idan ka je alƙiyama baka yi wannan ba, Allah sai ya tuhume ka. Idan ka je alƙiyama baka yi waccan ba, Allah ba zai tuhume ka da laifin rashin yin tahajjud ba. An fahimta ba? Amma idan ka je baka yi sallah asuba ba saboda wancan dalilin, to Allah zai tuhume ka dalilin da yasa ka bar sallah ta wajibi wacce Allah ya tabbatar mana kiyaye lokacin ta dole ne ga kowane musulmi.
Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Allah ya ce lallai sallah ta kasance ga mai imani lokaci ne kitaban mawqutan, littafi ne mai tsayayyen lokaci. Ma'ana sallah lokacinta mai imani baya wasa da shi. Sai ya zama na wannan sallah ce ta farilla, kana wasa da ita. Menene wasa? Ka muhimmanta waccan a kanta, tunda ka je ka samu waccan, ka kuma zo ka kwanta baka samu wannan ba, tare da cewa wannan Allah zai tambaye ka, waccan kuma Allah ba zai tambaye ka ba. Idan har za ka iya yin waccan, sannan ba za ta hana ka yin sallolinka na farilla ba, ba ni da wani waje da subhanahu wata'ala ya haramta ma waccan. An fahimta ba? Tare da cewa ba ni da wani waje da Allah ya keɓance ma kwanaki 10 na ƙarshen azumi da cewa a su ne za ka yi ƙiyamar laili. Allah ya haramta ma kowane dare ne, ƙumin laila illa ƙalila. Kowane dare da ka sani Allah ya halatta ma ka tashi ka yi karatu, ka yi sallah a cikin shi. Allah ce sai kaɗan daga cikin daren. Allah ya sa an fahimta. Wannan shine kaɗan dangane da abin da ya shafi a maganar tahajjud, ƙarin bayani da aka buƙaci akai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Baba, sai a matso kusa a ƙara mana addu'a.